Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Baje Haja wanda ke zama na musamman albarkacin watan Ramadan kuma Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka. Sunana Ibrahim Isaac dan Uwarno kamar yadda aka saba, kuma a yau za mu yi tattaunawa ta musamman ne tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC, kana masanin tattalin arziki. Maudu'inmu kuma yin duba ne ga matakin da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya ɗauka na komawa jam'iyyar APC, wanda tun kafin ya koma da bayan komawarsa ake samun waɗanda suke bayar da fassara kala-kala cewar idan har aka koma ko kuma lokacin da aka koma an samu ci gaba, an samu bunƙasar tattalin arziki, tsaro ya inganta, an samu haɗin kai da ayyuka na ci gaba tsakanin gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya. To wannan dalili ya sanya muka gayyato Dr. Abdulsalam Muhammad Kani domin mu yi taza da tsifa akan waɗannan abubuwa da ake faɗi da suka zama sila ko kuma ke zama wukar gindi ga waɗanda suke bayar da hujja cewar lallai komawar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf jam'iyyar APC, jihar Kano ta samu ci gaba. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, muna maka barka da shigowa wannan zauri, wadda tambaya da nake so in fara yi mana. Wannan magana da ake ta cewar gwamna in ya koma jam'iyyar APC za a samu ci gaba kuma tattalin arziki zai bunƙasa. A matsayinka na masanin tattalin arziki, ka yarda da haka?
Ina ganin, Malam ya sa, kafin na amsa maka wannan tambayar, tambayar da ya kamata a ce mu so mai, shin dama sai gwamna ya koma jam'iyyar da shugaban ƙasa yake sannan za a zo a gina jiharsa? Wannan ita ce tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu, dama ana sane aka ƙi a taimaki jihar Kano saboda cewa gwamnatin jiha ba ta tare da gwamnatin tarayya, kuma hakan ya dace da kundin tsarin mulkin Najeriya ko bai dace ba? To mu soma da wannan tambayar ta farko. Shin dama sai gwamna yana jam'iyyar shugaban ƙasa ko yana tare da gwamnatin tarayya za a zo a bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsa? Amsar wannan tambayar shine ba haka ba ne ba. A bisa ƙa'ida ta kundin tsarin mulkin Najeriya da tanaje-tanajen dokoki da ake da su a Najeriya, da zara an kammala zaɓe ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa, to babu zancen ka fifita wani yanki ko wata jiha akan wata jiha. Shugaban ƙasar Najeriya sunanka, gwamnan jihar ka sunanka, ba gwamnan wata jam'iyya ba. Kaga a nan wajen sai mu gane cewa kuskure ne gwamnatin tarayya ta ƙi taimakar jihar Kano ko wata jiha ko ta kawo abubuwan da ya kamata ta kawo wai saboda gwamnatin jihar ba tare take da gwamnatin tarayya ba. Kamar yadda na faɗa, a kundin tsarin mulkin Najeriya ana kammala zaɓe ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ba shugaban a wata jam'iyya ba. Kuma wani abu a nan mai mahimmanci, mu sani fa cewa walau gwamnatin jiha jam'iyyar ta ɗaya da gwamnatin tarayya, walau ba jam'iyyarsa ɗaya ba, ai rabon arzikin ƙasa kundin tsarin mulkin Najeriya ya riga ya yi shi. Duk watan duniya ake haɗuwa a Abuja, ita gwamnatin tarayya tana tashi da kimanin kaso 54, jihohi suna tashi da kimanin kaso 26 da ɗigo wani abu, ƙananan hukumomi ana ba su kaso 20 da wani abu. Haka in aka zo rabon abin da ya shafi haraji na kayayyaki, abin da ake cewa VAT, shi ma doka ta yi bayanan ya ya kamata a yi rabon wannan arzikin. Za ka ga cewa gwamnatin tarayya ta ɗau kaso 10, jihohi su ɗauki kaso 55, ƙananan hukumomi a ba su kaso 35. Haka dukkanin dokoki sun yi bayanin yadda ake raba kuɗaɗen ecological fund na zaizayar ƙasa. Dokoki sun yi bayani akan abin da ake cewa counter funding.
Kaga kenan ma yaudarar kai ne wata gwamnatin jiha ta tunanin cewa dole sai ta yi aligning, ma'ana ta haɗe da gwamnatin tarayya, sannan za a zo a taimake ta. Tunda arzikin wata jihar za a ɗauka a kawo muku, arzikin kowace jiha an yi bayanin yadda za a raba. Saboda haka mu gane cewa kuskure ne a ce wai sai jiha tana tare da jam'iyyar da take tarayya sannan za a taimake ta. Sannan abu na biyu, kaga matuƙar ya zamanto sakamakon goma komawa gwamnan jihar Kano jam'iyyar APC, sai muka ga yanzu an zo ana ta ka abubuwa Kano. Kaga anan sai mu ce ashe dama ana sane aka ƙi a taimaki jihar Kano. Ashe dama ana sane ake ta haifar da matsaloli kamar salon ko barazana ko abu mai kama da haka, wanda wannan dalilan ya sa ita gwamnatin jihar Kano ɗin ta ce mu ma mun ɗunguma mun koma jam'iyyar APC. Kaga kenan a nan amsa tambayar mu shine dama ashe ana sane aka ƙi a taimaki jihar Kano idan yanzu muka ga abubuwa sun zo sun kankama a cikin jihar mu ta Kano. To sai mu tsallaka wacce tambayar da ka yi min. Shin komawar gwamna cikin jam'iyyar APC zai iya kawo bunƙasar tattalin arzikin jihar Kano ko ba zai kawo ba? To a nan wajen, Malam Ishaq, zan ce maka eh, zan ce maka a'a. Kaga sai mu soma da eh ɗin. Wannan komawar da gwamna ya cikin jam'iyyar APC zai iya sawa tattalin arzikin jihar Kano ya numfasa kuma ya haɓaka idan alƙawarkan da aka yi masa ba roman baka ba ne ba. Tunda sun faɗi cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta kawo abubuwan more rayuwa. Gwamnatin tarayya ta ce za a zo a kammala ko aikin jirgin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta ce aikin jirgin ƙasa Kano zuwa Kaduna za a kammala shi. Titin nan da ake daga Kano zuwa Abuja wanda ba a ƙarasa ba za a samu a kammala shi. Kaga a nan wajen in har ba roman baka suka yi mana ba, matuƙar waɗannan alƙawarin da gwamnatin tarayya ce wa gwamnatin jihar Kano sai aka zo aka cika su, aka yi mana layin dogo, aka zo aka inganta mana wutar lantarkin nan da aka ce gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kammala kimanin kaso 90 ko sama da haka, gwamnatin tarayya ta zo aka taimaka aka ƙarasa wannan abubuwan. Kaga sai mu ce eh, silar komawarsa APC tattalin arzikin jihar Kano zai haɓaka. Don yanzu ka ɗauki iya wannan jirgin ƙasa, in aka ce aka yi shi a cikin birnin Kano, abin da ake ce ma metropolitan, kaga dai na farko zai rage cinkoso. Kaga in aka rage cinkoso sai ka ce haɗari da makamantansu zai ragu, sai ka ce zai rage ɗumamar yanayi, abin da ake cewa climate change. Kaga wannan shi ma ci gaba ne. Mu kanmu ma'aikata da wani lokacin ake samun jinkiri wajen halartar wajen aiki da makamantansu, to wannan abin zai iya sawa a samu abin da ake ce productivity, hazaƙa da mai da hankali wajen aiki zai ƙaru matuƙar gaske. Kuma wannan abin zai ƙawata birnin Kano, abin da ake cewa a beautification, matuƙar aka zo aka yi shi. Kuma dai Malam Ishaq, muna da masaniyar cewa Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da za su samu aikin yi. Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da a tasilar yin wannan jirgin ƙasan zai zama silar hanyar cin abincinsu. Kuma muna da masaniyar cewa shi wannan jirgin ƙasan da makamantansu, idan aka ce an yi su, za su iya kawo abin da ake cewa tourism, yawon buɗe idanu da abubuwa masu kama da haka. So kaga abin da nake faɗa, matuƙar gwamnatin tarayyar duk abubuwan da ta furta wa gwamnatin jihar Kano cewa za mu zo za a yi aikin jirgin ƙasa, za mu zo za a ƙarasa titina, za mu zo za mu farfaɗo da kamfaninnuwa da masana'antu da makamantansu, in har ba roman baka aka yi ba, to wannan abin za mu iya cewa zai tabbata.
To ai ka ce eh, ka ce a'a tun a baya. Me yasa ka ce a'a din?
Abin da yasa na ce mana a'a, idan ta tabbata cewa roman baka aka yi wa gwamnatin jihar Kano, an yaudari gwamnati ta koma jam'iyyar gwamnatin tarayya, dama zaɓe ya matsu. Sai gwamnatin duk ta ita cika wayannan alkawarin, ba a zo an yi a jirgin ƙasan a cikin ƙwaryar birnin Kano ba, ba a zo an ƙarasa ayyukan titunan ba, ba a zo an taimaka wutar lantarkin ta zauna a Kano ba, a zo an taimaki kamfanonuwanmu da masana'antunmu da 'yan kasuwanmu da makamantansu ba. Kaga sai mu ce komawar jam'iyyar APC ba ta haifarwa Kano ɗa mai ido ba.
To amma a'a dakta, shi wannan aikin jirgin ƙasa a dacen baya wai ba an ce an fitar da kuɗin ba ne tun zamanin Rotimi Amaechi yana ministan sufuri? Anya ko wannan abu ne mai yiwuwa ma babu wata kullalliya a ƙasa?
Kaga in a wancan lokacin an fitar, to kuma yanzu maganar me ake yi? Kuma idan ka kalli wa'adin da ake da shi kafin a shiga zaɓe, shin gaske ne wannan abun?
To amma idan komawar gwamnan Kano APC shine zai taimaka wa bunƙasar tattalin arzikin Kano, dakta, me za mu gani na zahiri daga sauran jihohi da jam'iyyar APC tuntuni ita ce take yin mulki da zai zama hujja cewar lallai shi ma in yi sauyin shekar za mu gani a ƙasa? Tunda Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
To da Allah mu kalli jihar Katsina, mu kalli Jigawa, mu kalli duk sauran jihohi da suke a yankin Arewa waɗanda jam'iyyar APC suke yi. Shin mutum zai iya zuwa ya nuna maka cewa ga abubuwan da aka zo aka yi a wayannan jihohin sakamakon komawarsu gwamnatin tarayya? Kaga shi ma wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. In har gaske ne komawar Kano jam'iyyar APC zai bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasanmu, to sai mu ce to shikenan, mu kalli jihar a Maiduguri ga misali, mu kalli Yobe State da makamantansu, ga Jigawa a nan kurkusa, mu kalli jihar Kaduna, mu kalli jihar Katsina. Shin idan an ɗauke ka a matsayinka na ɗan jarida ko ni a matsayina na ɗan jihar Kano, za a iya kai ni jihar Kaduna a ce min sakamakon cewa jihar Kaduna tana tare da ita gwamnatin tarayya, rashin aikin yi ya ragu da kaso kaza, talauci ya ragu da kaso kaza?
To amma ta fuskar tsaro kuma fa dakta, akwai wani alfanu ne game da komawar gwamna zuwa cikin jam'iyyar ta APC? Saboda suna danganta hakan ma da wanzuwar zaman lafiya, cewar jihar Kano yanzu al'amura suna inganta musamman ta fuskar tsaro.
To nan shi ma abin da zaka ƙara yin tambaya, sai ka ce to in haka ne, da Allah mu kalli jihohin da suke na APC din. Ka kalli can mataimakin shugaban ƙasa, ɗauki mahaifarsa, me yasa a nan wajen ba mu ga tsaron ya bunƙasa ba? Ka ɗauki jihar Katsina, me yasa jihar Katsina tunda jam'iyyar APC ce, me yasa ba mu ga tsaron ya bunƙasa ba? Me yasa kusan a faɗin Najeriya gaba ɗaya ma in ka tsaya kai karatun ta nutsu, za ka iya cewa kusan ma jihohin da jam'iyyar APC take mulkin a nan ne ake fama da matsalolin rashin tsaro, a nan ne ake fama da matsalar ta'addanci da abubuwa masu a kama da haka. Saboda haka Malam Ishaq, ni ina faɗa ina sake a maimaitawa tun daga yadda na faɗa a tsakiyar tattauna da muke da kai, wannan zancen tattalin arzikin jihar Kano wai zai bunƙasa saboda yanzu gwamnatin jiha ta koma jam'iyyar APC, to abu ne mai wahala gurguwa da auren nesa. Domin abin da yasa nake ƙara jaddada wannan abin, da Allah mu ɗauki jihar mu ta Kano, daga zuwan wannan gwamnatin nawa ne adadin kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano ta karɓa? Ka san dai sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi, kuɗaɗen shiga na jihohi a Najeriya, kowace jiha da kowace ƙaramar hukuma kuɗaɗenta ya ƙaru da sama da kaso 40. Kuma kaga a nan sai kai tambaya, idan har wayannan kuɗaɗen da suka ƙaru sama da kaso 40, ita gwamnatin jihar bata tsaya ta yi amfani da su ba wajen bunƙasa tattalin arziki, wajen gina mana tattalin arzikinmu na jihar Kano, to yanzu kuma sai ka ce komawar ta gwamnatin tarayya shine zai sa tattalin arzikin jihar Kano ɗin ya bunƙasa. Kuma wani abu da za ka yi tambaya, to tun da dai mutane suna ta cewa komawar gwamnati APC zai sa tattalin arzikin jihar Kano ya bunƙasa? To sai kai tambaya guda ɗaya, sai ka ce to dama kafin gwamnatin ta koma jam'iyyar APC ɗin tattalin arzikin Kano baya ci gaba, baya bunƙasa, ba a abin da ya kamata a ce a yi, talauci bai ragu a Kano ba ne, rashin aikin yi bai ragu a Kano ba ne ba, da sauran abubuwa na more rayuwa. To kaga shi kuma a nan wajen a mahanga ta adalci babu wanda zai kalli jihar Kano ya ce shi gwamnan baya iya ƙoƙarinsa, tunda in ka kalli jihar Kano kusan duk inda ka kewaya za ga ana ta aikace-aikace, musamman abin da ya shafi hanyoyi. Wannan kilomita 5-5 ɗin da aka dakatar, kusan bincike ya tabbatar duk inda ka kewaya a faɗin ƙananan hukumomi 44 za ga ana ta yin wannan aikin. In ka kalli ɓangaren ilimi, matuƙar za ka yi wa ita gwamnatin adalci, to za ga daidai gwargwado an yi gine-ginen ajujuwa da gine-ginen sababbin makarantu, makarantun da aka rufe an buɗe su. Ka ɗauki wayannan makarantun koyar da sana'o'i guda 26 da ake da su, kusan fiye da kaso 90 nasu da an buɗe su, an ci gaba da yin abubuwan da ya kamata a ce a yi. So kaga shi ma nan in ka kalla wata gaba ce mai matuƙar mahimmanci. Shin kafin gwamnatin ta koma jam'iyyar APC tattalin arzikin jihar Kano baya bunƙasa kenan? Kaga a nan wajen sai mu ce a ba haka bane ba. Gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen abin da ya shafi gina Kano, wajen abin da ya shafi inganta hanyoyi, wajen abin da ya shafi inganta ilimi, wajen abin da ya shafi harkar lafiya da abubuwa a masu kama da haka. Sai dai a nan wajen in ka tsaya, in za mu kalli abin a mahanga ta ilimi, a mahanga ta adalci, in fa ka kalli tilin maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano ta karɓa daga zuwan wannan gwamnatin zuwa yanzu, kuma ka tsaya ka kalli ayyukan da aka yi, to gaskiya ta bature ba za ka iya cewa ayyukan sun zama proportionate to kuɗin da aka karɓa ba. Ma'ana, abin da nake so na ce a nan wajen, idan aka tsaya aka kalli tarin ƙididdigar kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano take karɓa a kowane wata in an raba kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya, kuma in ka kalli sakamakon janye tallafin man fetur kuɗin da Kano take samu da gaba ɗaya jihohi da ake da su a jihar Kano, za ka ga cewa kuɗaɗen sun ƙaru da kaso 40. To in ka kalli tarin ayyukan ka kamanta su da kuɗaɗen, za ka iya cewa kamata ya a ce yawan ayyukan da aka yi sun zarta abin da al'umma suke gani a ƙasa. Kuma ina ta faɗa, wannan fa baya nufin ka ce wai gwamnati ba ta iya ƙoƙarinta, tana iya ƙoƙarinta. Ka ɗauki kasafin kuɗinta tun da ta zo, ilimi kasan da ake ware masa ya gota abin ma da ya kamata a ware masa. Haka ita kanta harkar lafiya. Kuma ka kalli wannan shekarar da ake ciki, a tarihin jihar Kano ba taɓa yin kasafin kuɗi da ya kai tiriliyan 1 ba. To yanzu magana ake akan tiriliyan 1 da kimanin biliyan 400 ko biliyan 600 in ban manta ba. Kaga shi ma wannan yana nuna maka cewa gwamnatin ta himmatu matuƙar gaske wajen abin da ya shafi a bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. In ka kalli gwamnati yanzu, tabbas kuɗaɗen shiga na cikin gida, abin da ake cewa IGR, sun ƙaru matuƙar gaske. Ita hukumar haraji ta jihar Kano tana ƙoƙari matuƙa wajen bijiro da matakai da hanyoyi na zamani da za su sa kuɗaɗen da ake samu su taru, kuma a toshe duk wata hanya da a waɗannan kuɗaɗen suke zirarewa. Saboda haka kawai ni saƙona na ƙarshe, Malam Ishaq, ba mu da inda ya fi jihar Kano. Allah ya sa waɗannan abubuwan da gwamnatin tarayyar ta ce za a zo a yi a Kano, za a yi jirgin ƙasa a cikin a birnin Kano Metropolitan, Allah ya sa a cika mana wannan alkawarin. Wutar lantarki da aka somo ba a ƙarasa ba, Allah ya sa gwamnatin ta zo a cika wannan alkawarin. Allah ya sa gwamnatin ta yi amfani da wannan hukumar ta raya a yankin a wannan arewa maso yamma, North West Development Commission ɗin nan, Allah ya sa ya amfani da ita wajen tada komaɗar kamfaninnuwa da masana'antunmu da muke da su a jihar Kano. Kuma ina ta faɗa, in dai kuma ƙarshe sai ta tabbata roman baka ne. Kuma yanzu in ka kalla, kai ka san sai kai wata tambaya ta ƙarshe: shin waɗannan abubuwan da aka ce za a yi wa Kano, za a iya yin su kafin a shiga zaɓe? Kaga amsar shine ba zai yiwu ba. Ban jin waɗannan ayyukan gabaki ɗayansu, da shi titin da shi jirgin ƙasan da aka ce za a yi, da aikin wane ne Kano zuwa Kano, da dukkanin wani alkawari da aka yi, ban jin gwamnatin tarayya a yanzu kan a shiga zaɓe za ta iya cika guda ɗaya. Saboda yanzu ka kalla, gabaki ɗaya an shiga ruɗanin matsalar zaɓe. Hukumar zaɓe ta fitar da timetable, gaba ɗaya yanzu hankalinsu yana kan ya za a yi a ci zaɓe, ya za a yi a tara kuɗaɗen da za a shiga zaɓe, ya za a yi waɗanda ba su shigo jam'iyya ba mu shigo da su, ya za a yi mu ɗinke matsalolinmu na cikin gida. Kaga a nan sai mu ce amsar wannan tambayar shine waɗannan fa ayyukan babu yadda za a yi su a wannan shekara. Kaga kenan sai mu ce in ma ayyukan za su sa tattalin arzikin jihar Kano ya bunƙasa, to ba fa yanzu a wannan shekara ba, sai dai idan Allah ya ƙaddara gwamnatin ta samu dama ta dawo zango na biyu. Amma dai a yanzu to gaskiya lokaci ya ƙure, ta bature is too late to cry. Ba zai yiwu a wannan ɗan taƙin. Kuma in ka kalla, wai tun da can me ake yi? Kamar yadda muka faɗa, wannan shine. Allah ya zauna mana da jihar Kano lafiya, kuma Allah ya kawo mana bunƙasar a tattalin arziki. Azumi kuma da ake muke dabdaban kwana da shi, Allah ya nuna mana na baɗi, Allah ya gafarta mana a zunubanmu, kuma Allah ya sa muna cikin bayin da za a yi wa rahama. Allah ya sa ranar mu ta ƙarshe ta zamanto ita ce rana mafi alkhairi a tare da mu. Wannan kuma yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya, to addu'ar mu shine Allah ya taimaki musulunci da musulmai, su kuma azzalumai Allah ya kawo ƙarshen su, tun da mun ga yadda wannan yaƙin ya shafi tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, har da ita ƙasarmu Najeriya.
Masha Allah. To alhamdulillah, dakta, a nan zan katse ka, dole dai sai dai in baka haƙuri. Nan gaba mun samu dama, masu sauraro, insha Allah za mu ƙara ci gaba da buɗa muku kan wannan ta'aliki da dakta ya ɗauko mana wanda yake da faɗin gaske. Illa dai yanayin lokaci da zai sa dole mu yi sallama da ku a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman shi bakon namu Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.